Ta, jama'a 'yan uwana musulmi, mutanen garin Ɗanja, mutanen Najeriya, mutanen jihar Katsina, na haɗu hadda mahaifata unguwar Sarkin Noma. Wannan comedy nawa da na fitar yau, na fitar da shi ne domin ka ji tambayoyin da nake wa manya-manyan malaman nan, makaranta Alƙur'ani da makaranta hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi shi ne a matsayin comedy Islamic wanda yake da alaƙa da addinin Musulunci. Daga bakina ni naka Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Na gode, a sha kallo lafiya. Na gode, a sha kallo lafiya. Ɗan mutanen garin Ɗanja, Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Ya Allah, Allah sa mu cika da imani, amin, akramakallahu. Tambaya zan fara akan malam. Ku biyo ni, ku kalle ni, ku ga yadda za mu ƙarƙare da su. Insha Allahu, ɗaya bayan ɗaya, wa'annan malaman na gasken gaske. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu. Wai ina hukuncin mutumin da bai iya karanta Alƙur'ani ba? Wai kuma gashi lokacin mutuwa ya zo masa. Yanzu ya zai yi da rayuwarsa, malam? Amma fa ya karanci boko, ba ɗan ƙaramin boko ba. Na'am, akramakallahu, amsa.
Kar ka kuskura ka mutu wallahi baka iya karanta Alkur'ani ba. Wannan zai yi turanci ka ci gyaransa, za ka ci gyara a physics, za ka ci gyara a mathematics, za ka ci gyara a biology, amma kai kuma a ci gyaranka a Ƙur'ani bai yi ba. Ka ji abubuwan da suke na gyara ka gyara, abinda ka bata ka gyara, abinda kake yi ka roki Allah ya tabbatar da kai a kai. Wannan shine riba. Kar ka kuskura ka mutu wallahi baka iya karanta Alkur'ani ba. Wannan zai yi turanci ka ci gyaransa, za ka ci gyara a physics, za ka ci gyara a mathematics, za ka ci gyara a biology, amma kai kuma a ci gyaranka a Ƙur'ani bai yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu. Tambaya muke da ita, gani ga Malam Sagiru. Wai malam, da gaske amana an ce ana jefa ta a cikin wutar jahannama, mutum kuma sai ya shiga ya ɗauko ta ya kawo ma asalin mai wannan amanar? Arama, bismillah da girma Allah. Na'am.
Ka san ita amana, hadisi ne ingantacce, amana ma sagir, a wuta ake jefa ta, mutum ya ɗauko ya dawo da ita wa mai shi. Wallahi in har ka ci amanar wani, ka ci amanar wani, in a ce daidai da wannan abun ne ana so ka biya, Annabi ya ce to a wuta za a je a ajiye abun. Allah in ya tambaye ka ina abun wane ko ina amanar al'umma, sai ka yi bayanin yadda ta lalace, sai a ce maka to ga ta can, je ka ɗauko mai kayansa. Wallahi dole sai babu mai ɗauko maka. Annabi ya ce idan mutum ya ɗauko amanar ya hauro ya hauro, sai ya yi dab sai ta subce sai ta koma, sai a ce mishi fa ka koma ka ɗauko musu kayansu. To yanzu ba abin da za ka ci amanan da ka kalla ba, ka kalli abin da da ka biya da shi. A wuta ake ɗauko amana. Hadisi ne ingantacce, a wuta ake ɗauko amana. Shi yasa ita amana ai ha'inci ne, ita ai ba sata bace. Ka san wautan wadda yake zaluntan jama'a, shi yakan ɗauka rashin wayo ne. Duk wadda kaga ka cuce shi, duk wadda kaga ka cuce shi, shi yana ma zaton mutumin kirki ne yasa kai ka cuce shi. Amma duk wanda ya san zaka cuce shi zai baka abinsa ne? Very good. Abinda mutane ba su fahimta ba kenan. In ka cuci wani kayi makanka. Duk wadda kaga ka riƙe mai dukiyarsa, to damar da ka samu shine shi ya yadda da kai ne. Ba wai wawa ba ne, a'a. Wannan abin da ya baka yana da ƙani kowa wadda ba zai yadda ya ɗauka ya bashi ba, saboda ya san kayansa zai iya lalacewa. Kai ma da ya baka wannan amanan, a tsammaninsa ba za ka cuce shi ba ne, ba wai gara ba ne, a'a, ya kyautata ma zato ne. Amma in wauta ne, ba ta yadda za a yi ka cuce shi. Saboda ka duk wanda kaga ka zalunce shi, ya baka kuɗi, ka je ka yi estimate, za a yi rufi ne, za a yi wayarin ne, za a gyara mota ne, gyaran mashin ne, a furnitures ne, za ka mai aiki, ya yadda da kai ne. In ya san a kuɗin da ya baka za ka cuce shi 10,000, zai baka ne? To kuma daga ran da ka cuce shi ya gane, zai sake kawo maka ne?
Saboda ka wautan azzalimi shine shi yakan ɗauka ya samu banza ne, shi kuma bai san yadda da shi da aka yi yake cin rabonsa ba. Yadda da kai da aka yi da wannan daman ka cuci jama'a. Saboda haka ranar kiyama za a sa abin a wuta a ce ka je ka ɗauko musu kayansu, ka je ka ɗauko musu kayansu, ga kayansu, ga kayansu, ina shi ne wancan, eh shi ne, to shiga ka je ka kawo musu kayansu. To abinda za ka kalla shi ne, abinda za ka kalla shi ne wannan ɗaukowan da gaske ne, ba da wasa ba ne, da gaske ne, da gaske ne. In kuma ka ci amanar, wallahi sai ka ɗauko. Saboda haka sai ka dubi, to in ka ci wannan amanan, yaya za ka ɗauko ɗin? Yaya ɗauko wanda haɗarinsa?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, wai da gaske ne ake cewa yawo tsirara wai wayewa ne a rayuwar duniya, musamman Najeriya? Wai malam, da gaske na Allah? Akramakallahu, bismillah. Na'am.
Wayewa ne bayyana tsiraici? To duk duniya babu wayayye kamar dabba, saboda saniya da rago da akuya da alade tsirara suke yawo. In dai wai wayewa ne tsiraici, to duk wayewanki baki kai akuya ba, dan ita bata ma sa ko da dan pant ne a jikinta. In dai wayewa ne tsiraici, to har yanzu baki kai akuya ba. Wallahi in dai wayewa ne, ai har yanzu kenan wayewa masu bayyana tsiraici ba su kai dabbobi ba. Shi sa in kika saka dan gajeren wando wai kin waye, sai mu ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, tambaya. Wai menene hukuncin mutumin da yake biyewa waɗansu mutane yana biya musu buƙata don jin daɗin rayuwar duniyan nan tasu? Alhali kuma akwai mutuwa a gabansa, za a sa su za su sa shi cikin kabari. Arama, bismillah. Na'am.
Yadda kar ka yadda wai wani mai gidanka, wai wani akan buƙatar matarka, wai wani akan buƙatar 'ya'yanka, ka je ka ɗebo wata rigima a nan da su je su danna maka ƙasa, su dawo su raba gadon kuɗin. Haka ne? Haka ne. Wadda zai san haƙiƙan wannan, wadda zai san haƙiƙan wannan, wadda yake hulɗa da gawa. Eh, man sagir, masu sallan gawa, masu wankan gawa, masu rabon gado, irin waɗannan su za su gargingimin. Kar yanzu da yawa ba sa biyan bashin iyaye. Uban zai nemi kuɗi, kuɗinsa akwai gadon da aka je, kuɗin da uban ya bari ya yi ninki bakwai ɗin kuɗin da ake bin sa bashi. Su biya, suka ce sai dai a raba, kowa a yanke mishi nashi a haɗa. Wadda ya faɗi haka yana so ya biya? Shi ya nemi kuɗinsa. Shi yasa wata rigima, wata ƙura, ka warware ta. Ka warware, ka warware ta, ka warware ta. Kar ka taɓa tsammanin wai sai ka samu ka mutu ka bar 15,000, 15,000 ɗin nan a anguwa, Allah sai a yi wata ba a biya maka ba. Sai a yi wata ba a biya maka ba, ga ƙannanka, ga kowa kana gani. Ka yi haka ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu. Wai da gaske ne za a iya samun 'ya'yan da ubansu ya mutu ya bar duniya ga bashi a kan shi kuma su ƙi biya mishi wannan bashin aran ma? Sannan hasali mutumin nan yana da kuɗi. Wai da gaske ne za a iya samu ko, akramakallahu, a yanzu a rayuwar nan anya ko za a iya samu, malam? To amma dai malam, tambaya gare ka, amsa. Na'am.
Yanzu ba dukkan 'ya'ya ne da mata suke da tausayin gawa wajen biya mishi bashi ba. Sai kaga ana ta dungu-dungu a rarraba a biya. Akwai wadda ya mutu, in ka ji miliyoyin da ya bar musu na gado, in ka ji miliyoyin, aka ba su shawara to ko masallaci su mishi sadakatu jariya, suka ce za dai su ba da taimako a yi aikin masallaci. Abinda suka bayar bai wuce 200,000 ba. Ya bar musu kuɗi ya fi miliyan 80. Sosai sosai. Ai malam, in kana da hali, in kana da wadata, ga ayoyin nan aya gaba, ka tashi kai aikin alkhairi, ka tashi kai aikin alkhairi.
In Allah ya baka dukiya, ka tashi ka yi aikin alkhairi. Ka tashi ka yi aikin alkhairi, abinda ya rage su ci gado. Amma ka gina lahiranka, ka gina lahiranka. Kar ka yi wasa, kar ka yi wasa da dama. Ka gina kiyamarka, ka gina kiyamarka. Ka gina kiyamarka, ka gina kiyamarka. Ka sa dukiyarka a hidiman addini. Ka sa dukiyarka a hidimar al'umma. Abinda ajali ya cin maka su raba. Ai gashi nan ayan a gaba. Fa jama'a fa'au'a. Mai tara kuɗi kenan. Mingirim sai ka ji mota ta kashe shi tsakanin nan da Alƙaleri. Shi kenan. Ba shi da wani abu da ya bari wadda zai taimake shi. Allah ya ce wa fasilatihi allati tuwi, da danginsa da suka taimaka suka tattale shi, duka zai nemi ya ba da fansa da su. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji, kai da dukkan wadda suke bayan ƙasa gaba ɗayansu, thumma yunjihi, sannan ya samu tsira. Allah ya ce inda za a ce a riƙe duniya duka ya tsira, zai ce Allah riƙe duniya ni kaɗai a barni.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, ina hukuncin mutumin da ya ɗauki saɓanin annabawa da sahabban manzon Allah a musulunci, kuma ya koma gefe yana tutuwa yana cewa shi shi ke da garanti? Akramakallahu, bismillah, mutanen Kano, Kanawan Dabo, na'am.
To wanda duk ya ɗauki saɓanin na annaba ya zaɓi alaihi, ya zaɓi wancan da bai san ko ina ba, ba inda zai kai ka a rayuwa. Amma nasu wa'annan shi zai fidda mu, alaihi salatu wassalam. Shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, mutanen Kano, akramakallahu. Har yanzu dai ni Magaji Mai Niƙa Ɗanja ina tare da kai. Tambaya na zo ma da ita, ƙatuwar tambaya. Wai malam, a musulunci ina hukuncin mutumin da yake goya matan aure da maza a haɗe akan mashin, wai yana acaɓa, yana harkar neman kuɗi? Aran ma akwai yan acaɓa da yawa masu goya matan aure da 'yan mata da mazaje balagaggu akan mashin. Akramakallahu, ina hukunci a musulunci nan dan girman Allah malam? Bismillah.
Masu hayar su dubi Allah da ya ba su wannan sana'a kuma yi su mutane, su san Allah ya fi kowa kishi. Saboda haka harramal fawahisha ma zahara min hawa ma baɗana. Sannan duk mai hankali ya auna, kamar yadda saurayi ya ce, ya Rasulullahi, ba ni izini na yi zina. Annaba sai ce, samari, za ka so a yi haka da wacce ta haife ka? Duk wanda zai haɗa mace da namiji a abu, ba zai so a yi wa uwarsa haka ba, ba zai so a yi wa matarsa haka ba, ba zai so a yi wa ‘yar uwarsa haka ba, zai so a yi wa ‘yarsa haka ba. Saboda haka shi ma ya girmama na waɗansu, ya kiyaye alfarmar Allah, domin Allah baya son wannan abin da ake. La ahada a gairu min Allah, ba wanda ya fi Allah kishi, haka annabi sai faɗa.
Yawwa, akramakallahu, na ji wannan amsa na kuma gamsu ni dai. To amma in aka yi musu magana sai ka ji sun ce ai su neman abinci suke yi, wai ai neman abinci suke yi, wai neman abinci suke yi. Wannan neman abinci ne yana bani mamaki. To amma akramakallahu, a ɗan yi masa nasiha, a wayan masa da kansu. Na'am, ina jin ka akramakallahu.
Neman abinci kar ya sa mutum ya ƙi Allah. Ko me mutum zai ba zai samu sama da abin da aka rubuta masa ba. Kuma yin bin wannan ba zai hana shi samun abinci ba, sai dai ma ya samu albarka a cikin abin, kuma albarka ta shiga cikin jama'a. Saboda haka su dubi Allah wannan, sannan maza su dubi Allah, su daina haɗuwa da matan mutane akan babura irin wannan. Ba daidai ba ne namiji ya je shi ba matarsa ba ya bar tasa a gida ya haɗu da ta wani. Shi ma yana da kishi ba zai so a yi wa tasa haka ba. In tasa ta fita, shi ma sai abin da Allah ya yi, sai abin da hali ya yi, muddar ana tafi a haka. Amma in aka gyara, ko ina matarsa za ta hankalinsa kwanciya, sama za ta haɗu da kowa ba.
To alhamdulillah, akramakallahu, na ji. To tun da kaga abin nan ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfinka, wace shawara za ka ba wa gwamnatin Najeriya domin ta sa ido akan wannan hidima? Dan Allah malam, a taimaka a ba mu shawara mai kyau, saboda ni ɗan Najeriya, kai ɗan Najeriya, akramakallahu. Na'am.
Ƙarshe. To muna kiran gwamnati ta duba Allah, ta taimaka da duk abin da za a yi abin nan ya tabbata, da duk wani wanda Allah ya bashi mukami a wannan lokaci ya taimako ya bi wa Allah abin da ake so. Kuma yana gaya wa kowa, kowane mukami yake da shi, duk wanda yake da mukami ya sani zai rabu da wannan mukamin, lokacinsa zai ƙare, kuma ba zai sake masa rana ba. Amma wannan addinin, in mutum ya mutu, shi ya tsara a yi maka wanka, shi ya tsara a yi maka likafani, shi ya tsara a sa maka turare, sannan ya tsara a tsara maka kabari, ya tsara a yi maka sallah. To ba ran da za ka rabu da shi wancan ko menene za ka rabu da shi. Wannan addini ya kamata yanda ya maka gata bayan ka mutu ma yana kula da kai, ya kamata kana da rai ka taimake shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka malam Albani Zaria. Tambaya ce gingime miya game da magana akan sahur. Wai shi sahur sunna ce ko farilla ne? Akramakallahu. Na'am, muna jira amsa.
Sahur jama'a yana daga cikin sunna azumi ta ladabi.
To, akramakallahu, ai kuma za ka ga wani ya zo cikin dubun mutane yana buɗe baki yana cewa wai shi koma ruwa baya sha, shi kawai tazarce yake yi, saboda wai shi yana nuna ya yi gwaninta. Kuma wannan fa addini ne, amma malam me zaka ce mashi akai? Dan Allah malam, amsa muke jira daga gare ka, akramakallahu.
Ba gwaninta ba ne ka ce kai baka sahur, ko dabino ka tashi ka ci, ko ruwa ka tashi ka haɗiya makwarwa guda, ba gwaninta ba ne.
To, akramakallahu, na ji, kuma gaskiya ni da magaji mai niƙa ɗan ja na gamsu, amma ina da wata matsala ƙwaya ɗaya. Da Allah ka taimake ni akramakallahu, ka gaya mini lokacin yin sahur ɗin. Sai alfijir ya keto zan yi sahur, koko sai ladan ya kira sallah zan yi sahur, koko kafin a kira sallah zan yi sahur? Akramakallahu, ina jira amsa daga gare ka.
Da lokacin sahur jama'a shine lokacin da alfijir yake gab da ya fito. Ba so ka ce za ka yi sahur tun ƙarfe 10 na dare. An fi son ka jinkirta sahur ɗinka yadda da ka gama sai alfijir ya fito. To ta yiwuwa ka jinkirta kuma kana cikin yi baka ƙoshi ba, sai ka ji ladan ya kwaɗa kiran sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba komai, sai ka ci gaba da yin sahur ɗinka har sai ka gama, ka sha ruwa, ka wanke hannunka, wannan bai bata azuminka ba. Amma kafin ka fara sahur sai ya zama an kira sallah, to wannan kuma babu yadda za an riga an rufe ƙofa kafin ka sawo kafa. Ina fata an gane.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, tambaya. Wai da gaske ne na ji mutane suna cewa wai mutum zai mutu ya tafi lahira, gashi ya tafi da tarin imani, ɗan aljanna ne direct, amma kuma zai koma yana jin tsoron haɗuwa da Ubangiji saboda ganin tashin hankalin da ke gabansa a wannan filin hisabi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Akramakallahu, ina neman ƙarin bayani a gare ka. Na gode, mutanen Guruntun.
Da za a ce yau za a haɗu da Allah, ba ranar da tafi girman abin tsoro a wajen mai imani. Annabi Adam fa alfarma aka nema, dukkan bayin Allah shine uban kowa. Da Allah ya ƙaddari kasantuwar bayi za su gudana a bayan ƙasa, Annabi Adam ya zaɓi, Allah ya zaɓi Annabi Adam ya zama shine mutum na farko, uban kowa. Amma a ranar da aka ce ya je ya nemi alfarma a gun Allah, ya ce ba zai iya ba. Me yasa? Ya ce Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa irinta ba. Ya ce ku je wajen wani ya nema muku. Aka zo wajen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, shine farkon manzo daga cikin manzannin Allah. Da Allah ya tashi kawo gyara a duniya, shiryar da bayi, a dawo da su kan tauhidi da daidai, Annabi Nuhu ya zaɓa. Da aka je gun Annabi Nuhu, ya ce shi ma ba zai shiga maganar ba don Allah ya yi fushi. Ya ce ku je wajen Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine khalil na farko da Allah ya zaɓa. Wata Allahu Ibrahim khalila. Badaɗi shine na farko Allah ya ɗauke shi a matsayin badaɗi. Da aka je aka samu Annabi Ibrahim, ya ce shi ma ba zai iya ba. Ya ce ku je ku samu Annabi Musa. Annabi Musa shi kaɗai ya yi magana da Allah kai tsaye.
Yana da matsayi ko bai da shi? Shi ma ya ce ba zai iya ba. Aka je gun Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ya ce shi ma ba zai iya ba. Ka duba ajin, banda Annabi Adamu duka ulul azmi minar rusul ne.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wa idh akadna minan nabiyina mithaqahum, Allah ya ce ka tuna mun yi yarjejeniya da manzanni da annabawan Allah. Wa idh akadna minan nabiyina mithaqahum, Allah ya ce mun riki alƙawarin annabawa, babban alƙawari. Wa minka, Allah ya ce mun yi wannan yarjejeniya da kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa min Nuhin, mun yi da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Wa Ibrahim, mun yi da Annabi Ibrahim. Wa Musa, mun yi da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Wa Isa ibn Maryam, da Annabi Isa dan na Maryam. Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Allah ce mun yi alƙawari babba da waɗannan manzanni, su ne ulul azmi minar rusul. Dukkan su da a ce su je su yi magana da Allah, duka su ce ba da su iya ba. Annabi Isa yakan ce ku je ku samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi kadai ne yake da wannan matsayin, ko mala'iku ba su isa su shiga wannan maganan ba ranar alkiyama. Idan Annabi Adam a wannan ranar zai ce nafsi nafsi, tare da cewa yana da 'ya'ya, yana da matarsa na Hawwa'u. Annabi Ibrahim zai ce nafsi nafsi, Annabi Musa zai ce nafsi nafsi, Annabi Isa zai ce nafsi nafsi, Annabi Nuhu zai ce nafsi nafsi. Me yasa kai ba za ka ma kanka faɗa ba? Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce wasiya ta ƙarshe da Allah ya mana a Ƙur'ani, wadda kuma tun da aka yi wannan wasiyan aka rufe Alƙur'ani, ba kuma wata magana da Allah ya sake yi da wani sai kuma an haɗu a ranar alkiyama. Wata aya ce a can wajen ƙarshe-ƙarshen Suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ita ce aya ta ƙarshe a Ƙur'ani, daga ran da ta sauka to kuma a ce ma wani mutum yi ko bari an rufe, sai kuma idan an haɗu ranar alkiyama. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ya ce ku ji tsoron ranar da za a dawo da ku wajen Allah. Allah ya ce ran da za a dawo da ku wajena, Allah ya ce ku ji tsoron wannan ranar. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan a saka ma kowace rai da abin da ta aikata, Allah ce ba tare da an zalunce ta ba. Allah ce ku ji tsoron ranan, ku ji tsoron ranan. Ran da za a ce da a haɗu da Allah, Allah ce ku ji tsoron haɗuwar. Idan wannan ini yadda muka faɗa, Annabi Adam yana tsoron inin, Annabi Musa yana tsoron inin, Annabi Nuhu yana tsoron inin, Annabi Isa yana tsoron inin. Ina kuma mai kwana da karuwai? Ina wadda yake kama mutane ya karɓi kuɗin fansa? Ina mai fashi da makami? Ina mai satan dukiyar al'umma? Ina mai daga farashin abinci? Idan waɗannan, Sayyidina Umar, ga hadisin nan a cikin Bukhari, yana masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana jan sallar asubahi, wannan bama guje Abu Lu'lu'ul Majusi ya caka mishi wuka mai baki biyu a marasa, sai da ya fasa tumbi, sai da ya fasa buladar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya faɗi a cikin masallaci. Amr ibn Maimun ya ce abin da muka ji kawai a masallaci, Sayyidina Umar yana cewa qatalani kalbun au akalani kalbun. Umar na cewa kare ya kashe ni, wani kare ya cije ni, wani kare ya kashe ni. Da aka karasa sallah aka zo kan Sayyidina Umar. Amr ibn Maimun ya ce tsakanina da Sayyidina Umar mutum ɗaya ne kawai. Dama kafin sallar asubahi ya shiga cikin masallacin da wannan wukar, ya je ya zauna a sahun gaba. Ya ce mun fara jin karatun Sayyidina Umar da yake yana da murya mai ƙarfi, muna jin karatu. Ya ce kawai sai muka ji karatu ya yanke, ashe ya daba mishi wukan ne a cikinsa.
Aka zo kan Sayyidina Umar, aka duba shi, aka kira wani likita ya zo ya duba shi, ya ba shi ruwan nabis ya sha. Sayyidina Umar yana shan ruwan, ruwan yana dararowa akan cinyan Sayyidina Umar. Ya ce a kawo madara, aka zo da madara, ya ce a ba ma Umar, domin ya yi tunanin wannan ruwan nabis ɗin yana nan kamar ruwan zoɓo ne haka, jini ne ko ruwan da ya bashi ne. Sai ce a kawo madara, aka kawo madara, ana ba ma Sayyidina Umar ruwan madaran yana dararewa ta kan cinyansa. Kawai sai ce mishi ausi ya amiral mu'minin. Ya ce mishi ka yi wasiya. Shikenan, ta zo ƙarshe, ta zo ƙarshe, ta zo ƙarshe, magana ya ƙare. Umar an je an yi yaƙi a kaza, an kare musulunci, an yi kaza, an yi kaza, yau an zo shimfiɗar ƙarshe. Shikenan, dukkanmu ba wadda zai kwanta a wannan shimfiɗar ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah mutanen Guruntum, har yanzu dai ina tare da kai. Tambaya, wai malam naji mutanen gari dai har ila yau suna bani tsoro kuma suna firgita ni, suna cewa Magaji Mai Niƙa Ɗanja ka yi hatara, sabida bayan mutuwarka an kai ka hilin hisabi, za ka ga an zo maka da wutar jahannama gaban ka ƙuru-ƙuru. Malam shine nake so in tabbatar, wai wannan maganar sunna hadisi ne ko aya alƙur'ani ce? So nake in samu natsuwa da yarda kuma in ƙaurace ma duk abin da zai tada min da hankali a filin hisabi na. Akramakallahu, na'am.
Kafin a ce ma kowa komai, Allah zai ce ita ma wutar a fito da ita. Jawo ta ake yi. Hadisin Muslim, annabi ya ce yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimam, ma'a kulli zimamin 70,000 malak yajurrunaha. Allah zai ce a cicciɓo wutar, ita ma a kawo ta wajen hisabi. Annabi ya ce za a zo da wutar, wuta tana da linzamai guda 70,000, 70,000. Kowane linzami ɗaya akwai marika a jikinsa, marika 70,000. Haka mala'iku da su mata ca dukkan linzamai 70,000 ɗin nan, kowane linzami ɗaya mala'iku 70,000 ya jurunaha, haka da a jawo ta tana ƙara tana ƙugi. Bayi suna kowa yana gaba ga Allah. Ai shi ne lokacin da ake zuwa da ita. To daga can kuma bayi za su dinga jin ƙara da ƙugi na ƙaran wutan. Ita kuma duk lokacin da ta ga kafiri ko wani fasiki sai ta yi ƙugi kamar za ta yi kansa.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Allah ya ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin, idan ta hango kafirai da fajirai daga waje mai nisa ta hango su, sami'u laha tagayyuzan wa zafira, sai su ji tana tafarfasa tana ƙugi. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin, idan kuma aka ɗebe su a ɗaɗɗaure aka watsa su a wani waje mai sarƙaƙiya da matsatsi, da auhu nalika thubura, sai su kira halaka, za su ce mun shiga uku. Allah ya ce la tad'ul yawma thuburan wahida, Allah zai ce kar ku ce kun shiga uku sau ɗaya, wada'u thuburan kasira, Allah zai ce ku ce kun shiga uku mai yawa. To wannan zuwa da ita da ake yi lokacin da ta tinkaro filin alkiyama shine ma'anan waji a yau mai izin bi jahannam.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Waji a yau mai izin bi jahannama, Allah ya ce a ranar za a zo da jahannama.
Yawma idhin yatadhakkaru al-insan, Allah ya ce a ranan dan adam zai zauna yayi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tafiya dai ta tafi. Malam Guruntum, ka yi haƙuri, har yanzu ina tare da kai. Wai da gaske ne, wai tunanin da mutum zai tsaya yayi a filin hisabi, za ka ga yayi zugudum yana ta hamun tunani. Wai Allah zai ce mushi, wai menene amfanin wannan tunanin naka da kake yi, ya kai ɗan adam? Aramma, to shine nake so in ƙara tabbatarwa. Shin wai hakan da gaske ne? Ko ko dai mutane ne kawai suke nema su firgita rayuwata? Malam, na'am, kasan duniya akwai daɗi, amma kuma duniya akwai ɗaci. Na'am, akramakallahu, na'am, na'am.
Lalace, mutum zai zauna yayi zugum yana tunani. Wa anna lahu dhikra. Allah ya ce me amfanin wannan tunani? In ka tuna ma a lokacin, Allah ya ce amfanin me zai maka? A nan ya kamata mu yi tunani, a nan ya kamata mu yi tunani. Amma har an zo da a fara hisabi, Allah ya ce kuma wani tunani za ka yi? Ya kulu, yana cewa ya laita ne kaddamtu li hayati, kai tona ina ma da na gabatar da ayyukan alkhairi a duniya. Allah ya ce lokaci ya kure. To lokacin da wutar aka iso da ita farfajiyar alkiyama, to kowa kuma sai ya faɗi ya kneel down a gaban Allah.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da bayi a filin alkiyama suka hango isowar wuta, watara kulla ummatin jathiya, kowa sai ya faɗi kneel down a gaban Allah. Shi kenan. Komai ya zo ƙarshe, komai ya zo ƙarshe, komai ya zo ƙarshe. Wayon kowa ya ƙare, tunanin kowa ya ƙare, wadda yake ganin shi mai ilimi ne, ilimi ya ƙare, wadda yake ganin shi mai dabarbaru ne, dabarbaru sun ƙare, mai mulki, mulki ya ƙare, mai kuɗi, kuɗi ya ƙare, duk komai ya ƙare, komai ya ƙare. Allah ya samu dace. As-sama'u munfatirun bihi, Allah ya ce sama tana tsagewa ta fashe saboda wannan ranan. Kana wa'aduhu maf'ula, Allah ya ce alƙawarin Allah abin zartaswa ne, zartacce. Wannan ranan za ta tabbata, Allah ya ce za ta tabbata, za ta tabbata, Allah ya ce za ta tabbata. Wannan ranan za ta tabbata, Allah ya ce za ta tabbata. Sai Allah ya ce
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Allahu Akbar. Inna hadhihi tazkira, Allah ya ce duk bayanin da na muku nan wa'azi ne. Allah ya ce ba dole, wa'azi ne. Faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila, Allah ya ce wanda ya ga dama ya bi hanyar Allah tiryan tiryan. Jama'a mun ji sura ta zo ƙarshe. Allah ce duk abin da nake gaya muku nan ba zan turo mala'ika ya ɗauki bulala ya sa ko a gaba ba. Wa'azi ne, wa'azi ne. Wadda ya ji, Allah ya ce ya ji. Wadda bai ji ba, Allah ya ce shikenan. Inna hadhihi taskira faman sha'a, duk wadda ya so ya ga dama, ittakhadha.
Ha, Allah sarki, duniya kenan, duniya gidan daɗi, sannan duniya gidan wahala. Wai Malam Guruntum, ka yi haƙuri fa, ni Magaji Mai Niƙa Ɗanja har yanzu ban barka ba, ina tare da kai a gindi a gindi a karan makallahu. Tambaya ce na zo da ita wacce ta tada mini hankali na a rayuwata. Wai malam, ina hukuncin mutumin da ya ce shi gaba ɗaya ma addinin Musulunci bai yarda da shi ba, a matsayin shi na mahaukaci? Ni a gurina, ni Magaji Mai Niƙa Ɗanja, ko dai ni ne ban mai kyakkyawan fahimta ba. Amma fa malam, kar ka manta tambayar da ne maka cewa ya shi bai yarda da addini ba, addinin kuma na Musulunci, Musuluncin kuma shine wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Amma wannan mutumin ya koma gefe ya ce shi bai yarda da wannan addinin da manzon Allah ya zo mana da shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine akramakallahu nake so in ji, wai to wai zai samu maslaha kuwa a lahira? Na'am, akramakallahu, tambaya kuma ina jira amsa, ga tana a kanka Dan Guruntum. Nagode, Allah ya marayo mu albarka da ni da kai tare da sauran Al'umma mabiya Alƙur'ani da maganar manzan Allah. Allah ya tseratar da mu daga azabar jahannama, ya sa mu cikin aljanna. Amin, amin, amin ya Ubangiji.
Dai ku zo. Duk hanyar da ka bi, Allah ya ce ka ɗauka, amma dai za ka zo. Inna rabbaka labil mirsad. Allah ce ina jiran kowa. Allah ce ina jiran kowa. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana madakata, yana jiran kowa, kowa ya zo. Duk hanyar da ka ɗauka, in ka ce Yahudanci za ka yi, Allah ya ce ka je. In ka ce Nasaranci za ka yi, Allah ya ce ka je. In Majusanci za ka yi, ya ce ka je. In ma me da ka yi, Allah ya ce ka je ka, amma dai za ka zo. Waɗansu ma ai cewa suka yi babu Allah. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya.
وقالوا ما هي حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Ai ba yau aka fara ba. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahr.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Allah ya ce idan ma aƙidar ba Allah ba tashin kiyama ka ɗauka, Allah ya ce ka je.